Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, ga mu da shahararren mai gidan damben nan wanda ake lakabi da Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari na Altine Shehu Kajiji na Farfesa Kawuji na Usman Goggo ɗan Shinkafi.
Na Ibrahim Goggo.
Na Ibrahim Goggo ɗan Shinkafi. To Ali Zuma, muna tare da kai, naga kamar akwai magana da ake son ka faɗa.
To ai magana da nake so in faɗa, alhamdulillahi rabbil alamina, mun gode ma Allah. Don babu abin da mutum zai iya gode ma Allah kamar Allah ya baka jama'a.
Gaskiya ne.
Da Allah ya baka jama'a, ya baka komi, duk abin da aka baka Allah ya baka.
Ali Zuma, wacce ladin ta wuce naga kasa dambe har dambe naira ɗaya naira 500,000 tsakanin Autan Mamman daga ɓangaren Jamus sai Bahago Mai Bulala. Kuma an yi dambe an tashi lafiya. Kuma yadda ake ganin cewa alƙawarin ba zai cika ba zai cika ba, Ali Zuma ka cika alƙawari gaban mutane kuma kowa ya gani.
To ya wannan al'amari daga Allah ne. Duk abin da Allah ya kawo, duk abin da Allah ya kawo shi ne. Mai ganin ba mu iyawa shi ka iyawa, ba haka ne ba. Abin nan daga Allah ne.
To wannan karon kuma da me ka mana da shi, Ali Zuma?
Wannan karo kuma wancan sati nawa 'yan kallo na barka da sallah. 'Yan kallo na na Neja, 'yan kallo na na Neja da Kaduna da Nasarawa da Kogi da Abuja Federal Capital. Sunan wa barka da sallah na wannan damben Autan Mamman da Bahago Mai Bulala.
Kuma an gode ma Allah an tashi lafiya.
Na gode ma Allah an tashi lafiya. Duk wanda ya ji haushi ga wannan dambe ji ɗaya ya yi. Wannan dambe ni na kire shi ba don in tozarta wani ba, kuma ba don in walakanta wani ba, kuma ba don in hana wani samu wani abu ba. A'a, ni na yi ne don su samu, kuma Allah ya taimake su sun samu. Yau dambe ko da wannan dambe da nisa ko da buke ka an kai an ɗauki 200,000 rau kashi an baka wahika. Kaiwa da tsere 50,000 ne.
Gaskiya ne.
Sannan wani haushi da duk wani ɗan kallo ke ji na banza ne.
Wannan gaskiya ne.
A babban yaya ana cewa ni Jamus nake, wasu su ce ni kudu nake, wasu su ce Gurmaɗa nake. To yau a duniya, duk Najeriya yau, duk Najeriya gaba ɗaya Buhari a uban kowa.
Wannan gaskiya ne.
Buhari shi a uban kowa.
Gaskiya ne.
In uba gare ka, in mi gare ka, in uwa gare ka, da kowa, Buhari shi a uban kowa, shi a uwan kowa. Yau Buhari bai fara cewa yau yana son jihar Sokoto, bai son jihar Lagos.
Bai fara gaskiya.
Ko bai son, Buhari bai fara cewa Lagos ya kaso, bai son Borno.
Gaskiya bai fara ba.
To kaga ni tanka haka nake. Gurmaɗa kashi uku ne, wai dambe kashi uku ne a Najeriya. Gurmaɗa, Jamus, kudu. Duk wanda an ka bugi nashi za ka je na kunji kunji ba a mai daidai ba. In ka biya mai yan kallo sai abun ya dame ka. Amma in ka ba abu daga Allah, ka yi tsakani da Allah, sai abin nan bai damu ka. Don ni babu abin da ka damu don ko ka ce kai ka yi kana iya yinka kana wani abu naka ka ce ban son Gurmaɗa, kai ka san kayi ƙarya, munafikin Allah.
Mu ma dai a ganin mu mun san Ali Zuma Gurmaɗa ne, kuma Gurmaɗa ya buga wa dambe, Gurmaɗa ya bauta mawa. Amma sai yanzu muka aka dawo muka ji ana cewa Ali Zuma wai ba kude ne. A'a, can ɓangaren mu ɓangaren kudu su ce Ali Zuma ba are ne, amma mu yanzu mun gane cewa Ali Zuma dai shi na kowa ne, sakamakon ƙungiya ce mai adalci wanda bai damu da bambanci ba. Gaskiya mun gani mun shaida.
Wallahi
mun yadda. Duk wanda ka ji ya ce maka
a bari a gani yan kallo Gurmaɗa da kudu, ku zara ido ta taho ga Jamus ku gani shin zan yi musu, zan musu ba daidai ba ko ban yi musu. So a bari ta taho ga kowa ta taho. Wallahi ni gaskiya nake waɗi, don damben nan na yi shi kuma na lakance shi kuma na san yadda ta take. Duk wanda wallahi ta taho gare wallahi sai dai ya ɗauki hankuri.
Gaskiya ne, Ali Zuma.
Bai yiwuwa a rayuwana na duniya.
Wato kamar lakabin da ake maka Zuma sai da hoton haka ne.
Da haka ji babban yaya, a rayuwana na duniya da aka kai ni makaranta.
Na'am.
Makarantar Arbi. Daga nan ina yi ina tahowa kadiba daga can, daga can ni wallahi shi yana na manta ta. Daga can gangaren Sokoto Salma in taho gidan sarkin musulmi.
To.
Mu gaida sarkin musulmi, daga nan mun ka gaida sarkin musulmi, in taho har gidan dambe, in ɗaukan mu 'yan dambe kaya, in kai musu ji gidan dambe a ban 200, 300, kuma in komo makaranta. Ina ɗaukan ma Gurmaɗa kaya da balan baƙo shi da ruwa. Ina ɗaukan musu kaya. Ni je ni koma ma gidan su Ruwa, ni tare. Ni ban ma gidan su, wai ni zo kowa duk wanda ya sani babu inda ni tare bayan Baƙoshi. Da ni tare Baƙoshi koko nake zanne. Girma na koko da Yawuri ne shi, duk wanda san Ali Zuma in dai ya san girma na, ya san tsakanin koko da Yawuri ne shi.
To.
Tunda ni lokacin da ni hito gidanmu sai da ni shekara 3 ban koma gida ba. Wallahi da ni koma gidanmu uku, wallahi duk wanda ni koma gidanmu, duk wanda ka sani gidanmu in ba mahaifiyata babu da ta gane ni. Mahaifiya, ka san ita ɗa da mahaifi.
Sai Allah.
Da mahaifiyata ta riga ta san ni, ta haihe ni da hannunta, ita ɗaya ta gane ni. Amma ko da zo gida na zama irin kamɓarorin ƙato ba a gane ni. Amma ni uwata ta gane ni. Don hakan ga na a ce ni ban son Gurmaɗa ba ta ko taso ba. Ba wannan magana. Don a Najeriya, a Najeriya kaf, a Najeriya, a rayuwa na na duniya ba wanda ya bauta min game ga harkar dambe irin Farfesa Kawoji, shi a kuma cibiyar Gurmaɗa gaba ɗaya.
Farfesa Kawoji.
Farfesa Kawoji, wallahi in dai game ga harkar dambe ne, lokacin da ni lokaci na har abin da ya kawo yau ba wanda ya taimake ni iri ne.
Shi yasa kai ma ka riƙe amana ba a mantawa da shi, ko da ƙyarin ka sai an sa shi.
To ya za a yi Ya za a yi ni a rayuwata ta duniya?
Sai an sa Farfesa Kawoji.
Ya za a yi ni a rayuwata ta duniya? Yanzu ka diba ka gani abin da ni cima, abin da ni cima Bini gwal 18. A cikin 18 ɗin ga, kana jina, gwal bakwai Jamus na ci min, gwal 12 duk gaba ɗaya Gurmaɗa na ci min su. A yanzu in ni tashi zan tai wurin wasa, ban ɗaukar Bakude, ban ɗaukar Bakude, ban ɗaukar Jamus. Gurmaɗa ɗaya nake ɗauka in tai da su, kuma a ce ban son su. Ai mutum ya san ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Jahilci ne a ce ban son Gurmaɗa.
A wannan magana ce.
Wanda kake tare da shi mai taimakon ka a ce baka so ne, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Ko dabba ne kai.
Gaskiya ne.
Ni abin da dai a gare ni, Allah da ya ruha min asiri ya taimake ni, abin da a gare ni, duk yadda kake da ni, in dai kana dambe, don an buge ka duk ban ƙin ka, sai na so ka, babu ruwana da an buge ka, don ni ma na faɗi.
Sana'a faɗuwa ce.
Ni ma na faɗi.
Gaskiya ne.
Bugun nan da aka yi ma ka ji zahi ka faɗi, ni ma na faɗi. An yanka min hannu na lema da gudu. An doke ni na faɗi kwance, duk girma na an ɗauko ni. Don haka ni babu wani mai dambe duniya da za a buge wanda zan ji haushi. Tunda ni ma damben ga na yi shi.
Gaskiya ne.
An buge ni. Sannan in mutum na cikin lokaci ne, in mutum na cikin lokaci ne, kace ka yi jayayya da shi yana cikin lokacin nan, wallahi ba da shi aka jayayya ba, da Allah aka jayayya. Don Allah ya bashi lokacin nan. Don ka tuna kai. In lokaci ko boko Allah ya baka, komi Allah ya baka duniya, za ka yi wani, ka ga wani ya ɗan majalisa, wani ya sanata, wani ya yi gwamna. To lokacin nan nashi da kana cikin lokacin nan, kowa gitta ma fa ba da shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda gitta ma ba da shi ba, amma da lokacin ka wuce sai a gitta ma a yi rawa bisa gare ka, babu abin da za ka yi.
Gaskiya ne.
Mutane ganewa abu shi ba. In kana cikin lokaci, in kana cikin lokaci, kana cikin lokaci, ima wuya gare.
Ai ka san.
Amma da zarar lokacin ka ya wuce, wallahi tallahi sai ka ji masoyanka za ka gaji suna faɗin, Har ya lalace, ya fara neman mata. Shi da kan ji ɗan kallo duk ya ce ya ka fara neman mata, an riga an gama da kai, baka cikin lokaci. Wallahi in kana cikin lokaci ba a ko gane kana neman mata. Komi kai daidai ne. Amma na a ce ni ban son Gurmaɗa, ƙarya ne. Sannan ni na rantse da Allah, da Gurmaɗa da Jamus da Kudu, matsayin da ake ciki yanzu, matsayin da ake ciki yanzu, tankar Buhari ne da 'yan Najeriya. A ce wai yana son wata ƙasa bai son, yana son wata jiha bai son wata jiha, ka san ƙarya ne. Don duk ƙasa ta ce. Ka gane?
Wannan gaskiya ne.
To Gurmaɗan ga ɗan Najeriya na ƙasa ta ne. Jamus ɗin ga 'yan uwana na ƙasa ta ne.
Wannan gaskiya ne.
Kudawan ga 'yan uwana na, duk ƙasar mu guda.
Gaskiya ne.
Shin waɗanda kaka faɗa abinci da su ka ana cewa wai ka so wani ba ka so wani ba?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Ni ma bai yiwuwa gare ni. Duk wanda ta taho gare shi in dai dambe ne ya faɗi to ya hankura. Don hakan ga yanzu kuma zan samu yara matasa masu jini ga kai.
Wannan sati mai zuwa kenan.
Wannan sati mai zuwa.
Shi ma akwai albishin da aka ba 'yan kallon ka?
Wannan albishirin da zan wa 'yan kallo na. Tsakanin biyun ɗan Sama'ila da shagon Bahagon Musa, na aza musu 100,000. Wanda ya buge yana da 50,000. Wanda an ka buge yana da 40, makaɗa na da 10,000. Tsakanin Bahagon Umaru da Bahagon Manca.
Bahagon Umaru Gurmaɗa kenan?
Gurmaɗa da Jamus za a haɗu, za a sake haɗuwa.
Shi kuma damben nawa?
Shi kuma shi ma damben 100,000. Wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40,000. Tsakanin Sarari Autan Faya da shagon Autan Ali Kanan Bello.
Bakude kenan Sarari.
Sarari Kudu. Yaron ai duk wanda ya zanna gidana, ni ma sai na mai wanga lokaci, sai na mai bonanza.
Gaskiya ne.
Sai na mai bonanza da guda guda, duk sati zan ɗobo su in sa musu kuɗi.
A taƙaice dai damben den guda uku haɗa mai zafi.
Yanzu ba.
Damben 100,000, Ali Zuma har 300,000 wa.
Ya, 300,000 ne na 500,000 har da 20. Da ni na 500,000 ban ƙara ma 20 ba.
Gaskiya ne.
Ana dibin zan ji kunya ko Allah ya ce ni.
Gaskiya ne wannan, haka ne, haka aka yi.
Don hakan ga yanzu Sarari Autan Ali Kanan Bello.
Sarari daga ɓangaren Kudu, Autan Ali Kanan Bello daga ɓangaren Jamus.
Ɓangaren Jamus.
An sa musu naira 100,000.
Eh, su ma wanda ya kashe yana da 50,000. Wanda an ka buge yana da 40,000, makaɗa na da 10,000.
Ranar Lahadi za a zuba.
Ranar Lahadi.
To amma Ali Zuma da safe za a buga damben gaba ɗaya?
Gaba ɗaya damben safe za a zuba shi.
To Ali, kuɗin shiga fa?
Kuɗin shiga naira 1,000. Ka zo da naira ka 1,000.
Wai dambe ukun duka naira 1,000?
Wannan ai wannan dambe suna ɗaya ne na aza. Damben da za a yi nan gidan.
Wai lalle na yarda da abin da ake faɗa, kana mai 'yan kallon ka bonanza ne saboda sallah.
Eh. Damben da za a yi gidan babban yaya ya ɓaci. Damben ya ɓaci wanda za a zuba.
Kamar na ga 'yan dambe ma sun shigo gidanka fa yau.
Ai akwai Basawa.
Irin su Bahagon Tula duka na ga sun shigo gidan nan.
Bahagon Tula ya shigo.
Lalle, lalle.
Yaron nan na Gurmaɗa mai zafi. Wanda kana gani ne kamar ɗan ƙarami. Ɗan ƙarami ne.
Shi ma ya shigo. Lalle, lalle ya shigo jiya.
Ɗan Gurmaɗan nan ya shigo mai zafi. Ka san zaga? Gon ɗakin gari. Nan yaron ne yake. Wallahi uba ne tare mun kai yawo. Ɗan ɗan Obi zaka ne. Amma yaron ya ɓaci. Wallahi ni ma da ya wani dambe sai da tsoro kamar a wallahi bini.
Gaskiya 'yan kallo kada ku bari a baku labari.
Don haka ga wallahi Bahagon Yula, Bahagon Tula ya taho.
Sannan
Gurmaɗa su ma masu zahi mutum biyu sun
Kamar jiya ma na ga wani shagon ɗan bici ya zo ko?
A, wai, kora uba. Akwai kai ni su Jamus, irin Jamus, jagon ɗan bici da ya taho, kai ɗan bici. Ɗan bici Allah ya ban mu tare. Ɗan bici ko ban azama dambe wanga sati ba, wani sati na zuwa. Don ɗan bici ka neman kayan adalci.
Na je ma ana laƙabi da gidan baban shi ake cewa, shi ma haka yake faɗa.
Na ga nika ji mutane na cewa yana gidan baban shi Ali Zuma. Ni kuma sai na gwada ma duniya in Allah ya yarda, da ikon Allah. Da yadda Allah ba yadda ta ba, da ikon Allah. Ni kuma sai na taimaki ɗan bici.
Ali Zuma dai a ƙarshe ka zama shakurkundum.
To, in Allah ya yarda, 'yan damben gada na haɗu, ga yalon Tula ya taho, ga shegen yaron ga bayan Gurmaɗa ya taho, su biyu sun taho.
Su ma nan ɗan yalon tula ya taho, ga shagon ɗan bici ya taho, wanda yanzu duk Jamus babu wanda suka kuri da shi irin yaro. Ban taɓa ganin yaro mai laya irin wannan ba. To da shi da yalo ɗan yalon tula ba san wanda ke laya ba. Kowa mai ƙarfi ne, kowa sangege gudana.
To Ali Zuma, me kiran ga 'yan kallon gidanka?
Yan kallo ai su sun sani.
Kudu da arewa da gurmaɗa.
Yan kallo sun sani yadda nika al'amari na. Tsaye zan yi bakin re bakin wama in na anshi kuɗin ɗan kallo in yi ma damben da kanka sai ka zo kana min godiya.
Ranar Ladi kawai na ji 'yan kallo suna cewa sun gaji, sun gaji.
To da kansu suka gaji. Da kansu suka ce wallahi dambe ya ishe su, don Allah in bari haka nan. Dambe ya ishe su sai ta. Kuma ka san har zole su nika.
Gaskiya ne.
Ni ce to daga damben nan na Bahago Musa an bari haka nan.
Dama asali 'yan tangin ka 'yan bayan auta su da kansu suka ce sun gaji.
Su da 'yan daru kuma bai gidansu ado. Bai gidansu auta ya iso.
Ok, auta mai turare ya dawo?
Wallahi ya dawo. Wallahi ya dawo.
Lalle dan kallo kada ba kar ka baka labari.
Wallahi tallahi auta ya taho jiya ran Mandi. Wallahi ya taho. Yan bayan auta ka san suna ba sai kuwa. Sai kuwa.
Kiran ka da 'yan kallo dai kowa in ya tashi zuwa ya zo da kuɗin shi ₦1000.
A to ai shi dan kallo ya san wanga dambe da an kasa na kuɗi da yawa. Ya san.
Ai abun da yake ɗaure min kai Alzuma, dambe ɗaya an biya ₦1000, amma dambe ɗaya har guda uku.
Ha.
Shi ma ₦1000 Alzuma?
Sha do ₦1000, ka taho da naira ka 1000, wanga dambe uku da za a yi. Sunan shi Manus. Damben da za a yi bancin wannan dambe ya ci uban wannan dambe. Don duk gaba ɗaya yaran nan su Rabe su Alin ba ta isakka gaba ɗaya. Kai ni yau wangan ga ta san da kwana. Mahaukacin ga wallahi. Bahago Mai Takwasara. Yau shi ta san da kwana. Ni ce mai to Bahago ai ni ba sai na kire ka ba.
Shi ma jiniya ta kai mai.
A jiniya ta kai mai. Komi ya komi. Ni ce to wanda za ka to ka to da shirinka. Mahaukacin na nan gidana. Ya ce wane na? Ni ce autan Mamman. Ya ce na nan? Ni ce wala nan. To ni ma ban riga nan ba rasalla.
Gaskiya ne, mu ne shaida, mu da muka azumi na mun gani mu.
To ba riga autan Mamman nan ba.
Kuma tun da aka fara azumi Alzuma na rasa yaran nan, tun da aka azumi kowa sai ka biya mai kuɗin ɗaki, ya abun yake?
Ah. To ai in mutum ya ma adalci ko baka iya adalci ba gidan duniya, in mutum ya taimake ka to kai ƙoƙari ka taimaka mishi.
Gaskiya ne.
In dai mutum ya taimake ka to don Allah babban yaya kaka ci amana ce, kai ƙoƙari ka taimake shi. Haka ne.
Da na ga inda suna gudun ka yanzu. Muna ta kalin su.
A to yanzu kan sun yi yawa. Yanzu wallahi sai na ture. Sai na ture. Sai na ture. Sai wai kai ba ga yin iko da Allah ba. Dori in an ka ce ma an yi sallah karama, sai na yi kamar in buga da auta a tabo. Amma na riƙe Allah da Annabi jiya ko da ina haka ina gyangyaɗi gun Zakari mai shayi, Zakari mai shago. Gani ɗaya ne da mota gwab an ba da zuyi, ni ci a laya. Gani ne ɗani auta ya to na haka, ni ci a yaƙi ya kwana. Shi mutumin gaban ko kire bai ban ko gama da Allah ba yanzu har ya kawo.
To Ali Zuma fa ina ga Don gida ka azumi ina ko kada ka shirya da kyau ne Ali Zuma.
Yanzu kan alhamdulillah. Dole an da aka ce ma gidan damben ga in za ka to sai ka ji an ce ma ka tafi Iraki. Wai Iraki aka ce ma gidan Na aka ce ma Duk inda ka ji ana cewa Iraki nan ne a Iraki.
Eh lalle na dama na ake ce ma Iraki. Lalle na ji ana magana Iraki Iraki.
To yo Iraki ta zan kuɗi. Yo Iraki ta zan gwal. Kowa faɗin yake ya kawo Iraki.
In kuɗi kake nema.
In dai kuɗi yake nema to kawo Iraki. Mai gidan dambe bai da bakin ciki. Kai dambe kuma in liƙa ma kuɗi.
Wannan ne shaida.
Bayan kayi dambe kuma in liƙa mai kuɗi.
Wannan muka mu ne shaida mun gani.
Ha?
Ko duniya ma shaida ne kowa.
Babu bakin ciki. Babu bakin ciki. Kuma radda na aza damben ga yau shekara 12 ina nan daidai, shekara ta 12 daidai da ina aza damben ga. Radda nake duniya ba a taɓa kama ɗan wasa na ba ko uku, huɗu, wallahi bai dawo gida ba. Ba a taɓa kama, radda nake duniya ba a taɓa kama ɗan wasa na ba, hukuma ta kama ɗan wasa na ko uku ko biyu, sai dai in ban nan, in ina nan wallahi bai ko kwana. Ba wani ɗan damben da ya taɓa mutuwa gidan yari akan gidan damben garin da na aza dambe Abuja. Ba wani ɗan dambe Wanda ya taɓa mutuwa gidan yari.
Ai na ga yanzu ka tsaya ba ko kayan shaye-shaye ba sayarwa gidanka.
Ina ban bari.
Sannan irin madara sholi ba kai da kowa sha maka.
Ai mai shi mai sholi, ai da zarar ka ga mutum na shan sholi da madara barawo ne. To ni ko da na gane shi gora ne ka samu gora. Yanzu yana samun gora.
Gaskiya Ali Zuma, yanda kake taimakon wa'annan yara, Ubangiji kai ma Allah ya taimake ka.
To amin.
Allah kai ma ya taimake ka.
Amin.
Gaskiya kana ƙoƙari, Allah ruhu asiri duniya da lahira.
Al'amarin daga Allah ne, kuma mun gode ma Allah, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah.
Allah mun
gode ma Allah, Allah abin godiya. Alhamdulillah.
Gode.